Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Duk wani ɗan fim da ya sake ya fito a matsayin arni to ya kafirta. Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya jaddada wannan batun ashe. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tabbas wannan batun malamai da dama an sha turo masu wannan tambayar akan yaya makomar wanda ya fito a fim a matsayin arni, shin ya kafirta ko yana nan a cikin musuluncinsa? Tunda dai faɗakarwa suke yi, inda ko a kwanakin baya sai da Malam Aminu Daurawa ya amsa wannan tambayar, inda yanzu za ku ji matsayar Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi game da masu fitowa a cikin fim ɗin da sunan arna, inda ya gargaɗi 'yan fim da masu shigowa cikinta da sunan acting. Inda za ku ji maganar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi game da 'yan fim ɗin da kuma matsayar fim ɗin kansa, ba ma fitowa a cikinsa ba na wai kana musulmi ka fito arne a cikin fim ɗin ba. Da kuma furucin da yi akan wata jaruma da ta ce idan har ana so ta daina fim to sai Sheikh Aminu Daurawa ya ce zai aure ta sannan za ta bar harkar fim ɗin. Inda ya yi martani a kanta sosai ita ma. Ya dai magantu sosai, sai ku gyara zama domin jin matsayar marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi.
Alaikum assalam.
Akwai wani malami da ya ba da fatawa.
Sai ya ba da fatawa.
Yake ce duk wani ɗan fim da ya fito a matsayin arni, kalmar arnanci har wurin Allah ya zama arni.
Gaskiya ne. Allah gaskiya ne. Dan suna yi, Allah gaskiya ne. Ya ce wani malami ya ba da fatawa duk wani ɗan fim da ya fito a wani fim a matsayin arne, ya kuma kalmar ta arne, to ya zama arne. Haka ne? Don ba kalmar kafirci da wasa. A babu. In ka ce kai kafiri ne, to kai kafiri ne. In ka ce kai arne, arne ne. Haka yan fim su sani, duk wanda ya shigo fim ya yi acting a matsayin wani kafiri, to shi ma kafirin ne. Don ba acting a matsayin kafiri. Kafirci ba wasa ba ne. Yawwa. In ya ce ba haka yake niyya ba, to ba haka yake niyya ba, ai aiki sai ya dace da niyya, niyya ma ta dace da shari'a. To wannan aikin da kai bai dace da shari'a ba. Yawwa, ka fito a matsayin kafiri? To, Allah sauwaka. To, time bari nan. Alaikum salam.
Wancan malamin da wani Allah yake magana na shekara 20 ne da suka wuce.
Eh?
Kuma ne ya faɗi wannan magana. Ya ce ba na kuma ne ya faɗi wannan magana.
Yusuf Ali ne?
Wancan magana da ya kawo.
A'a, shi ma yayi, na ji shi wannan. Na ji shi. Ok, na gane, yawa. Yawa, ni na ji wannan shi ma yayi. Yawa, da kansa yake ce Suratul Yusuf ita ma drama ne, ni na ji shi. Na ji shi a Kano ni na ji shi. Eh, ce drama ce.
Malam, game da su masu kallon drama din, a samu masu kallo.
Suna samun masu kallo.
Sannan kuma su masu yaɗa drama din. Dan yanzu aka yi kaje ƙofar Gombe akwai tunga da na san guda biyu.
Eh, ƙofar Gombe.
Hotunan drama ake watsa da kwamfuta. Ka zo a tura maka irin abin da kake so. To su kuma masu wannan su masa.
Haramu suke ci. A'a, mai Allah ce wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Kar ku taimaka wajen yada barna. Duk wanda yake sai da filafilan drama ko fim yana yada barna da ran tashin kiyama za a da jarrabe shi. Wanda yake tura karatuttuka na musulunci na addini yana da lada. Ai kishiyan juna ne. Wanda yake tura barna yana da haƙƙi. Yawwa, haka duk wanda yake tura filafilai yake sayarwa ko drama, ran tashin kiyama za a tube shi ya taimaka wajen yada barna da hotunan tsaraici da hotunan tsiya da duk ya tume shi a kai. Yawwa, ya tume shi. Yawwa, ci gaba. Kusan time yawa, ka zama na ƙarshe damu time. Bismillah. Amin.
Akwai waɗanda suke taimaka wa ‘yan fim kamar ɓangare guda. Na farko, wasu gwamnatoci, 'yan siyasa suna ba su ma kwangila su duka musu kamfe. Na biyu, sai BBC London sashen Hausa ɗin nan ba ƙaramin sharri ba ne. Suna hira da su, wai suna ba da tarihin su. Don haka irin wannan sai suke sha'awar shiga irin waɗannan abubuwa ɗin. Ba don komai ba saboda hira da su a irin wannan BBC ɗin wajen yaɗa barna. Sa'an nan kuma wannan BBC ɗin still Tana hira da wasu maluma musamman da fito wanda ba maluma ba, ta ɗauko su akan cewa malamai wasu ba da tarihin su, sai su dinga ba da tarihi da ƙarya da ya ce.
A to wannan ba su suka dama na kai na sha magana kansu. A to su kan dama wajen yada barna waɗannan ai ba abun mamaki ba ne. Su kansu suka ɗauke su aiki dan sun san ba cewa da aka biya musu buƙata su ɗauke ka, za su biya maka buƙata. Tsohon manajan ku yake ya da musu, Allah ya ji kansa.
Dalilin buɗe waɗannan sassa.
Dalilin buɗe waɗannan sassa na Hausa BBC da BBO ne.
Ya ce shi ne su juya mutane.
A juya mutane tunani, haka ne.
Su baka labari ɗaya na gaskiya.
Labari ɗaya na gaskiya, amma na ƙoƙarin canja tunanin mutane ne. Haka ne, a kar ka yi mamakin sun yi wannan. Wannan babban mamaki ba ne sun yi wannan. Yawa.
Karin a rufe da wani abu. Daga cikin irin jahilci na yan fim. Akwai wata ja'ira a kwanakin baya da Daurawa ya musu wa'azi, ya ce su je su yi aure.
Su je su yi aure.
Sai ta ce masa sai dai idan zai aure ta ta yarda za ta tuba.
Sai dai aure tukun ta za ta tuba. In dai zai aure ta za ta tuba.
Shi bai ce komai ba.
Shi bai ce komai.
Amma malamai suka ce mata raddi.
Suka yi ta mata raddi.
Daga ciki har da Albani na Gombe.
Eh, Albanin Gombe.
Mata raddi.
Eh.
Da zai da fasika.
Eh, mene da ba.
Kuma bata ƙara mutuwa ta yi magana akan wannan. Na gana daga cikin irin jahilcinsu da rashin kunyarsu. Kai magana a kansu. Sai su juyo maka.
Sai su jiyo maka. Haka suke da ka musu ma'a. To ai dama wato babban sharri shine fada da gaskiya ko fada da karantarwa. Dama in ka kin aiki da abin da aka gaya maka kai shiru, to da dama dama. To in kai fada da shi, Allah bai barin ka. A Allah bai barin masu fada da abu. In yanzu aka ce maka gemu sunna ne, sai ka kyajewa, to shikenan baka samu damar wannan sunna ba, amma kai shiru. Amma in ka zo zaka aibanta wanda ya ce maka sunna ne, to zaka zama kafiri. Bayan ka zama kafiri kuma sai Allah ya jarrabe ka. Yanzu ba gashi mun yi nasi, mun yi wazi ma yan fim ba? To wanda ya je ci gaba da abunsa bai yi magana ba, bai yi Allah ya rufa masa asiri sai tashin kiyama. Amma wallahi duk wanda ya fito kalabaci wannan abu, wallahi kafin ya mutu sai Allah ya kama shi. Kai, yaƙe-yaƙen da manzo Allah ya yi, kun san dalilin su? Ya kama shirkan maka da yayi? Ai Allah ce la ikra fi dini, babu tilas ga addini ko no compulsion in Islam, haka ne? To me yasa manzo Allah ya yaƙe su? Wallahi dalili ɗaya ne. Sun ƙi kuma suka nemi su hana masu yi su yi, suka ƙoƙarin su hana ma a faɗi gaskiyar. Da sun ƙi ba matsala, Allah zai bar su sai sun je can. Amma sai suka ce ba ma za a faɗa ba, to Allah ne ce a wani kuma ku ba a yaƙe su. Kaji dalilin yaƙi kenan. To haka nan yau duk wanda aka gaya masa gaskiya ya fito ya faɗa, wala Allah ba zai bar shi ba, Allah bai bari. Amma idan ka kin aiki da abun, kai shiru abunka, sai Allah ruba maka asiri. La ikra fi dini, ba tilas ga addini. Amma in kace za ka yi faɗa, wala Allah ba zai barka ba. Ko kuma kace za ka yi izgili ko za ka yi ba'a, duk wani Allah bai barin su. Ga su nan mun sha gani da yawa suka izgili addini, ga su nan da yawa sun izgili, ba su kai ba. Yawwa, Allah yana kishin addininsa, yana kishin malamai kuma. Yawwa, naman malamai guba ne, wallahi guba ne, duk wanda ya ci sai ya kama shi. Mutane ba san haka ba ne. Yawwa.
Da wannan ya a matsalar da ke faru, ya ce lokacin da wannan yarinya ce wanda
te wani iskancin Suka yi wa kanta.
su malamai suka yi wa kanta. Da yanzu akwai irin wannan ta'awun.
Ta'awun din da ba jin su.
Da ba su.
Yanzu da malamai sun zo an yi ci akan waɗannan abunan, ai da ma ba su fito su mai da raddin ba. Amma yanzu wannan ya mai da raddin, sai ya samu wani malami, zai samu wani malami ya daure masa gindi, ya ce waɗannan yan zafin kai ne, suna so su bata muku sana'an ku. Ai ba kafurci ba ne, ai ba to da mun ce kafurci ne, ai mun ce kafurci ba, amma kuma ai saban Allah ne. Ko ba gane ba ne? Haka akwai malamai da suke zuka su. Yawwa, Allah ya sauka. Kuma ma ita ce za ta aure shi, wato kenan yanzu ba za ki bar saban Allah ba sai ya da ki aure shi kenan ko? Yanzu tashi kiyama kama hujjar cewa abin da yasa na ci gaba da yin saboda Daurawa bai da dan aure shi ba. Shike na ce shike ya ce to tafi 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 aljanna. Ai tafi aljanna, kina da uzuri ko? Da shi yasa kike yi? Shi yasa kike fim? Yanzu kika ba sharadi wanda ya aure ki? Oh, dama wato kin ki shiga fim saboda ba aure ne? Haka ne? To a fim ne ki samu miji? Magana ma an ka lura akwai jahilci, akwai rashin kan gado. Ai shiga fim din da ke nema mutumin kirki da ce ba zai aure ki ba. Dan yin kika shiga fim yanzu ya ɗauke ki, ya san ya ɗauki sauran wani ne. Ko ba sauran wani ba ne? To menene to? Waye ga ruwa a fridge ɗinsa?
Ruwa mai tsafta a fridge ɗinsa nasa ne shi kadai. Lokacin da ya gara ba ɗauko abin sa ya sha, kuma sai je kwata yana ɗebowa. Kwata da aka ɗau aka turo duk wani datti shi na ɗiba ya sha. Wani mai hankali ne? Ai wanda ya je aure fim shi ma ya sani, ka je ka sha ruwa kwata ne. In kana neman ruwa mai tsafta a fridge ɗinka kai kadai, je ka aure yar kirki wanda ba shiga fim ba, ba ruwanta da kowa, mai tarbiyya.
Addini.
Amma sai shi waɗannan ka zo ka auro ta ‘'yan duniya, kai ka ce za ku zauna lafiya? Wata saba karerewa a duniya ana ganin ta bata kunyan kowa, kai da ta ji kunyan kar. Wannan cikin abin da ke kawo zaman aure kunya na mace, ta ji kunyan mijinta wajen magana kunya, wajen kallo kunya, wajen kunya. Amma da ita idan take bushe, ta yi mu'amala da fasikai fajirai, kai ka ɗauko ta kawo gidanka, ka kawo gobara. A barin tambaye ka, yawancin wanda suka aure filafilai din ma ka gaya mu, yawancin auren yana dadewa? Yawon yana dadewa? Ka tambaya mana, me yasa bai dadewa? Kuma masu auren nasu ma ka bi su dan su waye masu auren su? Yanzu ni ko da kuɗi ka da auriyar fim, ko da kuɗi kamar na je kwata ne da mutum yana shan ruwa. Ka san an yi abun da aka tura wannan kwatan, akwai tsummo kara rubabbu, akwai jinin haila a ciki, akwai jinin haihuwa a ciki, akwai guntun kashi a ciki, akwai guntun fitsari a ciki, akwai gutsutsurin biredi a ciki, akwai bushe a ciki. Kuma je yana sha. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.
To wannan kenan. Kun dai ji matsayar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi game da 'yan fim ɗin da masu fitowa a matsayin arna a cikin fim ɗin. Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da idan har wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.